Kaga Malam Musa, da ka je ka duba abin da ya faɗa, baka zo ka ce wai an ce wai falalan Shehu Tijjani wai ka kudurce shi kan duk annabawa ba. Har kana ba mu challenge cewar mu zo mu karanta, mu zo ga mu mun zo, ga mu zo ko mun karanta. Saboda haka ga abin da mai magana ya faɗa, magana a bakin mai ita ya fi daɗi. Ya ce abin da nake magana waliyai nake magana ba annabawa ba. Dan Allah ina maka nasiha, ka ji tsoron Allah, kar ka sa kanka cikin rigima. In ka tuhumi wannan bawan Allah da wannan maganar da kake lankaya mishi, wallahi azim, wallahi azim sai an yi jayayya da kai gaban Allah kan wannan, sai ka amsa tambaya kan wannan kagen da ka mishi. Wallahi azim, wallahi kudrati. Kada wani rudu na duniya ko ɗan wasu kuɗi da zaka samu ko ta ɗaukaka ko wani shura kada ya sa ka karbu da Allah. Wannan nasiha ce nake maka lillahi billahi. Amma in ka ki ka ga wannan hanyar shi ya fi maka, to shikenan, ga kanan ga hanyar. Sannan kuma muna kiranka akan wannan, in ka dage, fa in abaita, in ka dage cewar lalle lalle kai haka yake, wannan abu haka yake, to abin da ya fi kurum Sarki Zaki ya sa mana lokaci ni da kai, sai mu zo mu warware wannan a ilmance, a warware wannan jayayyar a ilmance, abubuwan duk da ka tattauna mu bi su nukuda, especially shi wannan baitin, mu tsaya a aje Arabiya ta yi mana hukunci akan wannan baitin, fassara shi a yadda na fassara, kai kuma ka fassara a yadda ka fassara, a sa Arabiya ta yi awo, ta gwada ta ga wanne ne Arabiya za ta karɓa tsakanin da kai. Kawai ka fito mu zo mu muƙabala yadda kake amsa wa 'yan shi'an nan, kuke zuwa kuke muƙabala, mu ma kawai ka zo ka amsa mana mana, a zo a yi da 'yan ƙalaƙato, kana himma wajen amsa wa 'yan ƙalaƙato muƙabala da 'yan shi'a suna kana yawan amsa musu. To mu kuma tun da ka amsa wa Malam Munir Koza har yanzu baka sake amsawa ba, shi kanshi yana bin ka gayyata, Maulan mu Shehu Abdul Fati Sani Attijani yana bin ka bashin muƙabaloli, yana ta gayyatar ka. Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa yana da muƙabaloli da yake ta gayyatar ka, su Sheikh Burhanuddin, su Sheikh Junai, dukkaninsu wa'annan ni ma ga na zo ina ibaba na raba kaina cikin wa'annan shugabannin nawa, ina gayyatan ka kan wannan baitocin. Malam Musa, ka zo mu zauna a daddale a yi muƙabala a kansu, a warware su kamar yadda muka warware su yanzu. Sai malam ya ce mana, shi Malam Musa kenan, in ma an kaddara, a kaddara ma wani ya zo ya ce yadda na fassara ba daidai ba ne, ya san zan zo, shi yasa ya faɗa haka, kuma ya san na zo zan ce ba daidai ba ne, to gani na zo din kuma na ce ba daidai kake ba. To sai ba da wani ƙalubale da sai ya ce to a kawo Qur'ani, aya ko hadisi da ta'ayini da zai ce Shehu Tijjani shugaban waliyai ne. To wannan maganar da kai ai ba magana kai ta ilimi ba, ba haka ake yin abu ba, ba haka ake tabbatar da hukunci na shari'a ba. A ce shari'a sai ta ayyana abu, sai Qur'ani ya ayyana ya ce inna Shekha Tijjani sayyidu awliya illa, su kuma hadisi ya zo ya faɗa haka. Ai ba da haka ake tabbatar da hukunci na shari'a ba. Abinda ake so abinda ake duba in an yi irin wannan, in Shehu Tijjani ya fito ya ce ni shugaban waliyai ne, inda ku masu adalci ne, to zuwa za ku tambayi mutanen zamaninsa. Na farko, abin da ya faɗa bai yi da'awan mustahili ba, bai yi da'awan abin da yake korarre a shari'a ba, abin da yake Allah ba zai iya mai da shi shugaban waliyai ba. Da Allah ya ce wane shine shugaban waliyai, saboda haka a Qur'ani ko a hadisi, to shikenan sai Shehu Tijjani ya zo ya faɗa haka saɓanin abin da Allah ya faɗa, shikenan sai a ce ba haka ba ne. Amma abin da ya faɗa Allah zai iya mishi. To ka'ida da ya zo ya ce ni shugaban waliyai ne, abin da za a tambaya mutanen zamaninsa wanda suka yi zamani da shi. Abu ya sharaɗin karɓan zancen mutum a aiki da shi shine al'adala, adalci ne da gaskiya. To sai a je a tambayi wanda suka yi zamani da shi yaya gaskiyar Shehu Tijjani, yaya kuma adalcin shi.
Na'am.
A tambayi wanda suka yi zamani da shi kawai za a tambaya. Idan aka tambaya, amsan da suka bayar to da ita za a yi aiki. Ka'ida suna cewa a wane mai gaskiya ne, wane adali ne, to shi kenan abin da ya faɗa ba mustahili ba ne, ba korarre ba ne a shari'a, Allah zai iya naɗa shi ya zama shine shugaban waliyai din. To da haka fa in yaku sadiqan Fa alayhi sidquhu.
Na'am.
Ai fa in yaku kadiban fa alayhi kadhibuhu, kai kamar yadda ayan ta ce.
Na'am.
Idan abin da ya faɗa ba haka ba ne, to shi ta shafa. Idan kuma gaskiya ne sai ka ƙaryata, to fa ka ƙaryata abin da Allah ya yi. Baka kuma da dalili a cikin kitabu, baka da dalili a sunna. Abin da yasa wannan tambayan da malam ne yanzu, shi malam fa ce mishi ake Asadu Sunna, haka kuke ce mishi, Sarki Rai.
Eh, na'am, na'am.
Asadu Sunna. To yanzu wannan sunan suna ne a Hausa za a fassara zakin sunnar Annabi ba kenan.
Haka ne sunan. Na'am. Na'am.
Shine ma'anar shi da Hausa, zakin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Na'am.
To waye naɗa shi?
‘Yan sunna, ‘yan izala.
A'a, to ai yanzu shikenan, abin da nake so in tambaye ka, you should ask him waye ya naɗa shi, Allah ko Annabi?
Eh. Eh,
Akwai aya ko hadisi?
a shi ai kamar ka ce min waye sai ka ce mini waye sai kamar a haife yaro a sa masa suna, ai babansa ke sa masa suna, kowa kamar shehi.
To ai irin wannan tambayan da na yi ita ce wanda kuma to haka ji irin wannan ai laƙabi ne, wannan wani laƙabi ne ya ɗauko ya sawa.
Eh, lakabi.
To Shehu Tijjani kuma muƙami ne yayi Asadu Sunna, ai muƙami ne.
Na'am, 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 na fahimta, na fahimta sosai, na fahimta sosai.
Ka gane? To Shehu Tijjani wanda yake shi shugaban waliyai ne, ai muƙami ne.
Na'am sosai, na'am, na'am, na'am,
Sai a kawo aya ko hadisi, a kawo aya ko hadisi da ta faɗa haka.
na'am,
To mu ɗaga sama da nan, mu tafi Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Ibnu Taymiyya kaf abin da ake ce mishi Shekul Islam suke ce mishi kaf.
Shi ma waye bashi kenan ko?
Waye ya bashi? Ina aya, ina hadisi?
Na'am.
Tadda ta'ayini aya ta ayyana. Sannan al-Imam al-Bukhari, wani ya shigo nan, malam Alkanawi ya shigo yana so ya canza maganar da nake yi.
Eh,
Abin da nake magana, Imam Bukhari ba wai maganar ittisalu sanar ko waye ba, a'a, shi ya ce da hadisan nan sahihai ne
na'am.
na cikin littafin sa na Bukhari. Shi ne muka ce ina hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce za a yi wani mutum Bukhari zai zo ya aikin tara hadisi na da hadisin da ya tara ya sa shi a wannan littafin ingantacce ne, ina haka yake?
Sosai, na'am,
Ko ina Allah ya faɗa haka a Qur'ani? Duka babu.
na'am,
Tashihin nake magana, ba wai ittisalu sanad haddasana wani haddasana wani. Hadisin zai zama gashi muttasili ne, wani daga wani daga wani hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yi ya zama ba gaskiya ba ne. Duk zato ake yi.
sosai.
Zato ne.
Na'am, duk zato ne, kuma zato na alkhairi, na'am.
Zato ake yi. Zato ne. Ba aya bace ta faɗa, ba hadisi ba ne ya faɗa. Abin da duk aka tabbatar da Bukhari cewar ingantacce ne, aka tabbatar da Muslim, shine mutanen zamanin shi sun masu shaida shi mai gaskiya ne, mutanen zamanin shi sun masu shaida mai adalci ne.
Na'am, na'am,
Da haka da aka yi mishi wannan shaida ƙwaya biyu, sai ya zama in kai ma mutum yau Bukhari ya ce kai mai gaskiya ne, kai mai adalci ne, sai al'ummar musulmi ta duniya sai ta karɓa, ta ce ta yarda.
sosai, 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 wannan gaskiya ne, maganar ka gaskiya ne.
To irin wannan Bukhari din kansa in ya ce da mutum wani adali ne, mai gaskiya ne, shikenan sai a yarda a sallama, a ce ai wane yana cikin rijalul Bukhari, yana cikin mazajen da Bukhari yake karɓan hadisi a gurin su.
Na'am,
Da haka shi ma amintacce ne, Buhari ya yarda da shi.
na'am,
Ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzo Allah ne ya faɗa, Buhari ne ya ce wane mai adalci ne, in ya faɗi zance a karɓa, shikenan.
in faɗa ba.
To shi ma inda ilimi suke amfani da shi, inda ilimi suke amfani
Wallahi maganar ka na gamsu, na gamsu da maganar ka. Na'am, na gamsu da magana, na gamsu da maganar ka sosai, na gamsu da maganar ka.
da Shehu Tijjani eh yau alhamdulillah.
Na'am,
To da Shehu Tijjani ya ce ni shugaban waliyai ne, to abin da za su auna, mu koma mu bi tarihinsa, gurin wa, gurin wanda suka yi zamani da shi, mu ji yaya Shehu Tijjani yake a gunsu.
Gaskiya ya tabbata ko bai tabbata ba, masha Allah.
Shin yana da shin mai gaskiya ne, shin adali ne? Eh. To da suka samu wannan, lallai ahalin ya faɗi magana ne a karɓa. Sai abu na biyu uku da ya rage, abu na uku da ya rage, sai su ce shi da ya ce shi shugaban waliyai ne, shin akwai wani nassi na Allah sarihi mukami na Qur'ani ko nassin manzo Allah sallallahu alaihi sarihi mukami da ya fito ya ce ba shi ne shugaban waliyan nan ba?
Na'am, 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 na'am,
Ko kuma Allah ba zai naɗa shi shugaban waliyan nan ba? Akwai? Sai mutum ya duba ya ga babu.
To shin abin da ya ce Allah ya bashi, Allah ba zai iya bashi ba?
Ko kuma Allah ya ce ba za a iya samu ba?
A halin yawwa.
Na'am.
Allah ya ce abin da zai ce a bashi din Allah ba zai bashi ba ko ba zai iya bashi ba? Sai aka ga eh, zai iya bashi. Amma da Alkanawi ya ce zai iya bashi, Allah fa'alun lima yuridu.
Eh.
Wannan wayar da shi ya kawo aya.
Na'am.
Kawai ya ce shi ne bai yanda ba.
Haka ne.
To dan Allah muna kira ga 'yan izala su ɗau wannan usulubi na Malam Alkanawi mai kyau.
Na'am.
Mun yadda eh mana su ɗau usulubin Malam Alkanawi mai kyau.
A ɗauki usulubin Malam Alkanawi.
Barai ba usulubi ne Duk sai mu dinga rigima, sai mu aje makamanmu.
A yau.
In mun zo filin fejin ka kurin karatu za a dinga yi, ba kawai karatu, su ɗau usulubin shi.
Na'am.
Abin da yake ta yi Allah ya bashi, domin Allah fa'alun lima yuridu ne kawai, ni ne dai ban yadda ba.
Eh.
To shikenan, rashin yadda ka ai ba matsala ba ne.
Sosai, wannan gaskiya ne. Wannan adalci kenan.
Ba ba ce dole ka yadda ba. Wanda aka ce dole ka yadda da shi Allah da Annabi da Alqur'ani da kiyama da kaddara, da shi aka ce dole ka yadda.
Na'am.
Amma ba a ce ka yadda Shehu Tijjani wali ba ne, ba wanda ya ce dole ya ka yadda.
Na'am.
Abinda mu ba mu yadda ba ka zo ka ce ƙarya ne, mu shi ne yake bata mana. Amma an ka ce Allah zai iya mishi amma ba mu yadda ba, ba ruwan mu, ba mu saurare ka.
Kana da ƙarfinka, Kana da ƙarfinka kaman kan da ba za ka iya ce annabi ba manzon Allah ba ne, kana da ƙarfi ka ce Shehu Tijjani ba wali ba ne, wannan maganan ka ne.
Haka ma Alkanawi. Yawwa.
Okay.
To wannan abin da kai baka yadda ba, wannan ba mu da matsala da kai.
Na'am. Na'am.
Haka malam, to shi Malam Yusuf ya faɗa, mu ba mu yadda ba.
Na'am.
Mu ba mu yadda ba, amma Allah zai iya mishi, zai iya bashi, shikenan. Matsalan kenan, sai a daina wannan hargitsi din. Saboda haka dukkan ilimai da aka dawwana, ba wani ilimi da manzo Allah ya faɗe shi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi, ko wani ilimin hadisi ko musalol hadisi ko wannan ilimin, duk manzo Allah bai faɗe su a hadisi ba, Allah bai faɗe su a Qur'ani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ta'ayini, sai an yi ta'ayini ka rusa musulunci. In kace sai an yi ta'ayini, to wayannan iliman duk ta hanyar su aka tabbatar da musulunci, to duka ka rusa su. Saboda za a neme ka kawo inda manzo Allah ya ayyana cewa wannan iliman a bi su, abubuwan da suke samarwa su wannan iliman, eh lalle a yadda da su, ai kaza ai kaza ai kaza, ka ba ka da shi a hadisi. To in kace komai sai an ayyana, ma'ana an fito kuru kuru an ce wane kaza ne, wane kaza ne, to za mu rusa abubuwa da yawa na musulunci.
Wato akwai ababa da yawa in dai an ce za a shiga cikin irin wayannan ababa, za a rusa ababa da yawa ga musulunci, ya kamata a bar shi kan da yake kawai, ka a yi kwankwanton abin wani kenan.
Za su rushe ba ta wannan hanyar. In an yi magana irin wannan ta Shehu Tijjani, hanyar ilimi, akwai hanyar ilimi da ake bi a tabbatar da ita. Hanyar ilimi shine ka je ka bi tarihin shi da mutanen zamanin shi, me suka faɗa a kan shi. Na farko kenan. Abu na biyu, sai ka je ka ga abin da ya ce yana da shi, Allah zai iya bashi ko kuwa. Sai ka ga Allah zai iya bashi, bai da awan abin da Allah ya ce ba zai ba wani ba.
Na'am.
Shikenan sai ka ce eh zai iya bashi, kawai ni ban yadda ya bashi ba ne. Wannan ruwanka, ba wanda zai maka musu, ba wanda zai ce dole sai ka zo ka yadda.
Okay.
Saboda haka abin da suka rufe, ƙofar da suka rufe wanda musulunci ya buɗe ta, shine ake ta samun matsala da su. Su har yau sun riga sun yi tunanin ƙofar samun ilimi daga Allah ya rufe, ba za a ƙara samu ba. Su abin da suke zata kenan. Kuma shari'a ta riga ta buɗe wannan ƙofar.
Na'am.
Mun kawo misalai, Sarki Zaki. Mun kawo misalin ganin mala'ika na mutumin da yake da cutan kora, da mutumin da yake kuturu, da mutumin da yake makaho.
Na'am.
Suka ga mala'ika, suka yi mu'amala da shi.
Na'am.
Sannan mun kawo mutumin da ya tafi ziyarar ɗan uwansa, ya ga mala'ika, suka yi magana da shi, ya karɓi saƙon, ya gaya mishi kai Allah yana son ka.
Kai Allah yana son ka.
Haka mala'ikan ya gaya mishi, ya ce masa kuma ni mala'ika ne ba mutum ba ne. Ka gani? To abin da ka'ida ta ce ta ilimi, ba jaza lil mathili.
Wato har wato malam, wato masu cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sako ya kare, a'a ƙarya ne. Wato har yanzu Allah na isar da sako har gobe.
Eh, ta hanyoyin da shari'a ta tabbatar ana yi, ta hanyar ilhama, ta hanyar mafarki, ta hanyar ganin mala'ika.
Masha Allah.
Wannan kungiyoyi ingantattu sun tabbatar da haka.
Wato mala'ika zai iya zo, mala'ika ba zai iya zuwa maka kai tsaye ya wuce haka, a'a, face ya zo maka da wani sako. Allah ya ce maka Allah na gaida kai, Allah na son ka, Allah na kaza, ko kuma a'a ga kaza ga kaza.
Ko kuma a jarraba ka irin yadda aka jarraba irin wayancan, shi muke neman tsari, Allah ya kiyaye mu.
Amin amin, Allah ya tsare mu ga haka. Allah ya tsare mu ga haka.
Irin wannan jarraba.
Eh, saboda da yawa mu mun fail, wallahi da yawa mu mun fail.
Mun fail sosai. Wannan jaraba ba za mu yi mu ci wannan da yawan, ba za mu yi mu ci ba. Wallahi.
Eh, sai dai da taimakon Allah.
Sosai sosai, shehu, sosai.
To,